Haka yake masa waƙa.
To, me zafin mulki ne, Allah ka tawala?
Wato mutane suna yi wa abin fassarori da yawa. Zafin mulki, irin to mulki da kuma leadership da kuma rulership, akwai abin da ya kamata mutane su zanga kallon a irin yadda ya dace kowanne a matsayinsa. Ruling, yadda ake yin mulkin, da kuma leadership da quality ɗin mutum da ya dace a ce masa leader ne. To Sarkin Kano Sunusi ba abin da ya rage a rayuwarsa ta duniya a wannan ɓangaren, leader ne kuma
Ruler ne. Na'am.
Ba wani abu da yake sawa a yi wanda baya bibiyarsa, ba kuma wani abu da yake sawa a gaba wanda baya iya yi. Duk yanayi ya samu dama sosai. Na a hannun masarauta take. Haka akwai damar da Kano take da ita. Da a lokacin nan NA ta Kano tana ba wa London rancen kuɗi.
Yeah? Burtaniya?
Bai, tana karɓar kuɗi. Tana karɓar kuɗi a Kano.
So da arzikin harajin gyaɗa da auduga.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
London tana karɓar kuɗi.
Kuma kuɗin nan gaba ɗaya hannun sa yake?
A hannun Emir yake, Emir kuma a hannun sarki take. NA ce.
Na'am.
Da haka Kano tana ba wa London kuɗi a lokacin nan. A hannun Sarkin Kano Sunusi. Sai da Kano ta taka wannan matakin. Duk wannan yawan fan ɗin da kake ji ana faɗa a ce fan an kai shi kasuwa fa an ce naira kaza ne. To a lokacin nan fan ɗin naira 2 ne.
Gaba ɗaya.
Eh, to ai ana zance a ce fan 2 naira 4 kenan. Tun kuma lokacin ana amfani ma da fan ɗin ma'ana.
To sai kuwa.
Dan da wannan zancen fan ɗin mutane ba su gane shi ba, an yi naira 1973, I think, 1973, amma mutane ba su daina lissafin fan ɗin ba. Kai, ina jin har yanzu a ƙauyuka akwai da ake amfani da fan ɗin.
To.
Har yanzu a ƙauyuka akwai da ake amfani da lissafin fan kaza, Fan kaza.
Ce fan kaza, sosai kuwa. Musamman dattijai.
Yawwa, duk suna yi. To wannan fan ɗin wanda Kano take da shi, London tana ara a hannun Kano.
To Allah ya malai, shi ba mai zafin mulki ba ne kenan abin da malam zai ce?
Zafafawa a mulki shine ka kume, ka tare, ka tsare, ka hana kowa komai, kana zara idanun kai ne shugaba, ba wanda zai taka maka birki in ka zaburo a guje, in kana tafi a hankali ba wanda zai saka ka tafi. Shine zafin mulki. Sai ba.
Shi ba haka yake
Mulkinsa kowa yana da hannu a ciki.
To.
Ai Sarkin Kano Ado, ai Sarkin Kano su Muhammadu Sanusi taushe ne. In an tashe yinsa da kabewa da alayyahu, duk dannawa ake ci.
Kowa yana da rawar taka. Sosai kuwa.
Dan in ba a sa ɗaya ba to ya tashi daga taushe ya koma tausayi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Akwai ɓangaren da bayan sarki za a sa, tsarin su ne. Akwai ɓangaren da a cikin gida za a sa, tsarin su ne. Akwai ɓangaren da shi zai yi da kansa, ɓarin sa ne. Akwai ɓangaren da hakimansa zai sa, ɓarin su ne. Dukkanin mutumin da yake da wani haƙƙi ko kuma ya cancanci wani haƙƙi, Sarkin Kano Sunusi na ƙoƙarin ya cicciɓa shi, ya ɗaga shi, ya kai shi wannan magaci akan wannan al'amari. Har akwai abubuwan da babu ya kawo su, irin kamar su Sarkin Bargo. Babu ita, himma Sarkin Bargo ta kai.
Eh, sai ya tsaga mai aiki.
Ya ɗauko shi ce Ya tsaga mai aiki, ya masarauta ce ya naɗa shi Sarkin Bargo.
Da ba sarauta ba ce.
Yanzu akwai ta, amma akwai ɗansa ɗan wancan ɗin da ya mutu.
Na zamanin Sunusi.
Na zamanin Sarkin Sunusi. Akwai shi, an kai shi. Yana nan yana yi, ta zama sarauta, ta zama al'ada. Da haka Sarkin Kano Sunusi, in za ka tsaya ka yi masa adalci irin wanda ya dace na dubayyar mutuntaka da halayyar ɗan adam, ba wannan ne zafin mulkinsa ba. Zafin mulkinsa ya fi a gurin da zai nuna wa duniya mecece Kano.
Kawai.
Shi a nan ya fi damuwa.
Kamar yaya to?
Yawwa. Inda ya fi damuwa shine idan an kawo kaya da gabas, kafin a kai wa kowane sarki a arewa, sai an kawo wa Sarkin Kano sa Muhammad ya zaɓa ya abin da yake buƙata.
Sauran sai a kwashe rubudin.
Su kuma aje wanda suke da ɗan abin da za su siya su ma su je su siya.
Eh, rubudin Allah.
Kuma yana da wani tsari. Ado idan zai yi, zafi baya hana shi ya sa kayan zafi.
Subhanallah.
Sanyi baya sa shi ya sa kayan zafi. Zafi baya sa shi ya sa kayan sanyi.
Wato sanyi ko zafi baya hana shi arziki.
Idan zai ado da zafi, yana sha'awar ya ado na karɓa, zuba riga, Zuba alkyabba ko ta ilaji ko ta mulifi ko ta abin nan sakaruta ko ta wannan nau'o'i na duka.
A kirɓa kayan arziki.